Allah ya sanya kacokan ɗin mutuncin mace, namiji ne kaɗai zai iya tsayawa ya kare mata shi, ba za ta iya kare kayanta ba. Saboda tsoron wani namijin, ba saboda tsoron wata macen ba. Domin ba wanda ake wa tsoro wa mace akan mutuncinta kamar namiji. To ba wanda ya san ko maganin namiji sai namiji kansa. Mace ba za ta iya kare wa mace mutuncinta ba, sai dai namiji ya kare mata a gaban namiji ɗan uwansa. Na fara da wannan shimfiɗan ne saboda in gina akan abin da jiya muka yi wa maza wa'azi. Ku mata ne bayin Allah, kuna da wata irin gata ta musamman da a iya bincike na, na yi yawon duniya ƙasashe ko'ina, na kuma yi karatu na zamani, na karanta dokokin ƙasashe na duniya, na karanta tarihi da tsare-tsare na duniya, amma wallahi ban ga tarihi ko wani tsari ko wata doka da ta kare mace, ta girmama mace, ta mata alfarma kamar addinin Musulunci ba. Ba za ka gane wannan ba sai idan ka karanta comparative religion, kaga addinai, comparative law, kaga dokoki, ka karanta history of civilization, kaga yayin da aka yi na ƙasashen da suka ci gaba, sannan ka yi la'akari kuma da zamanin yanzu da muke ciki, za ka gane cewa babu wani abun da yi wa mace a duniya gata kamar addinin Musulunci. Jiya shine abin da muka gaya wa maza, ku ba irinsa zan gaya muku ba. Jiya na ce wa maza su kula da ku ne, su riƙe amanar ku, ku kyautar Allah ce. Na ce wa maza ku baiwa ce daga Allah. Na ja musu ayar da Allah ya ce ku idan aka haife ku an haifi baiwa. To ku kuma yanzu sai in gaya muku, mazan da aka gaya musu irin karatun jiya, ku kuma sai a gaya muku ku bi su, shine bin Allah. Idan kuna so ku ci moriyar har ku zama baiwa a wurin namiji da Allah ya halicce ku, to ya kamata ku girmama namiji shi kuma da Allah ya ɗora masa amanar ku. A ƙa'ida, idan kana so mutum ya yi shugabanci na gari kuma ka ba shi shugabanci, to wannan shugabancin ba zai tabbata ba sai ka ce wa mabiyin ya bi shi, sai ka ce wa na ƙasan ya yi biyayya kafin ka ce wa shugaban ya yi adalci mai kyau. In dai ka ce wa liman ya kyautata sallah, ya kula da mamunsa, to sai ka ce wa mamu ko kuma ku yi biyayya. Saboda idan babu liman ba sallar jam'i, haka idan babu mamu ba sallar jam'i. Idan kuma liman bai yi la'akari da mamu ba, ya yi sallah kamar yana yi shi kaɗai, sallah ba za ta yi kyau ba. Haka mamu in ba su yi la'akari da cewa liman fa suke bi ba, sallah ba za ta yi ba. To haka a tsarin siyasa, idan akwai shugaban ƙasa, akwai gwamna, akwai ciyaman, akwai wacece, dole sai mu talakawa mun ba da haɗin kai kafin su iya shugabancin. Idan aka ce wa shugaba ka ji tsoron Allah ka yi adalci, to sai ka ce wa talaka ka ji tsoron Allah ka yi biyayya. Don haka idan jiya na ce wa maza ku ji tsoron Allah akan ‘ya'ya mata, ku kula da ‘ya'ya mata, ku ɗauke su baiwa ce, ku kula da amanar da Allah ya baku, ku kyautata musu, ku ba su ‘yanci irin wanda Allah ya ba su, kar ku musguna musu, sawa'un suna matsayin ‘ya'ya ko suna matsayin mata a ƙarƙashinku. To ku kuma yau sai in ce muku ku yi biyayya wa maza saboda su samu damar da za su cimma wancan umarni da Allah ya musu. Amma idan Allah ya ce maza su kula da ku, ku kuma sai kuka ɗaga kanku kuka zama daidai da su, ta ya za su yi su kula da ku? Sai su ce kuma ku kula da kanku, su ma su kula da kansu. Rayuwar za ta yiwu? Yanzu aka cire maza a duniyan nan, za ku iya rayuwa ku kaɗai? Tsakani da Allah nake tambayar ku. Ko in aka ce gidanku duka an cire maza, an bar ku ku kaɗanku a gidanku, ku sake ku ci ku ba babbaka, rayuwar za ta yiwu? Kowa a cikinku tana ganin darajar mahaifiyarta, tana ganin darajar mahaifinta. Tsakanin uwa da uba ɗin nan, Wa ya fi janki a jika? Wa ya fi kula da ke? Wa kika fi kusanci da shi? Uwa ce. Wa ya fi nuna miki ƙauna? Uwa ce. Amma wanne ne?